Ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ɗabi'o'i na mala'iku. Hafiyun manzon Allah ne, hafiyun bijudihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun kubancewa ne da baiwarsa, abun kubancewa ne da alheri. Ai inda su'udihi, lokacin hawansa ke zuwa sama, tarawwa minhu jismu, jiki ya samu hutu daga gare shi. Ina ya je? Ila al'arshi, zuwa al'arshin Ubangiji. Bawal Mustafa, shi manzon Allah zaɓaɓɓe ne daga iyayen iyayensa, daga kakanninsa, wato shi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe ne a cikin kakanninsa. Kaga ɗabi'ar ungo an shigar da ita a cikin manzon Allah. Ai a ya aikin manzon Allah sallama yana da tafin baiwa, yana da hannun baiwa a wa'i da hannun da fito wanda ta saba da miƙawa inda da a wajen baiwa. Da kuma tafin manzon Allah cikin baiwa suke. E lahura ata kai aidan yafidu jadahuma nadan wa hudan a hayar quluba sadahuma bala mudrikun bil hasalatayn yadahuma, sai ce yadahu gamamun aw shifa'un kilahuma. Haka hannun manzon Allah yake. Shi hannun ya saba da baiwa, ko da yaushe hannun manzon Allah a buɗe.
فأعرض الدنيا.
Manzon Allah sallama ya yi watsi da duk wani abun adon duniya, wani abun karas na duniya, ta hanyar watsar da lu'alu'ai.
وفاز بمجد.
Manzon Allah sallama ya rabauta da ɗaukaka wanda take ta ɗaukaka da sababin alfaharce alfaharce. Manzo Allah sallama ya rabauta da iyaye masu girma da iyaye tsarkaka.
أجداد.
Ai tsarkin kakannin manzon Allah da ainihin tsarkin asalinsa.
لقد طاب منه الأصل.
Ai in gaya maka, asalin annabi ya tsarkaka, haka nan reshen manzon Allah ya tsarkaka, warra haka jama'ar manzon Allah ta tsarkaka.
الهاشمي.
Uyubana fatarna uyubana, ai mu mun suturce duk wasu laifukan mu ma bi hubbil Hashimi, da soyayyar manzon Allah. San da muke wa annabi ya lulluɓe laifukan mu. Bihi, albarkacin manzon Allah, albarrur rahimu, Ubangiji mai baiwa mai jin kai, kafara zunubana, ya yare, ya shafe, ya yafe zunubanmu albarkacin manzon Allah. Nasibana, mu mun sanya iya rabon mu a gun Allah a cikin mutane, to da Allah shi ne manzon Allah. Iya rabon mu ne, kowane rabo da Allah ya yi badawa shi ne mu da Allah ya yi ummatu Muhammad.
وأنا على حب الحبيب.
Qulubana, wallahi Allah ya ɗabi'anci zuciyarmu da san manzon Allah. Mu haka Allah ya ɗabi'anci zuciyarmu cikin san manzon Allah.
وأضحى له.
Sai manzon Allah ya zamanto nar ko fi akbadayin fi akbadina rabudu, an kunne kan annabi a cikin zuciyoyinmu, abun ɗaurewa ce. An ɗaure mu, an ɗaure zukatanmu da soyayyar manzon Allah. Amma na'am, wallazil amlaku hizbahu, wanda mala'iku suka zama su ne tawagarsa wajen taimako a gare shi, wanda ya zamanto ƙarabahu rabbahu, ubangijinsa ya kusata shi, li'ulumil kashfi, da ilman da ake yayewa daga nan har alkiyama. Annabi ya ba da labarin ta. Duk abin da zai ta mutumin da annabi ce zai iya tara mutum 300 a ƙarƙashinsa, wanda zai iya tada mutum a cikin al'umma ta, sai da manzo Allah ya san shi, ya faɗi kabila, sai ya faɗi sunan mutumin, ya faɗi zamanin da zai bayyana, ya faɗi wa'anda za su bi shi. Saboda duk ilimin Allah ya nannaɗe shi, ya kulle, ya ba wa manzon Allah. Ulumul wara fi lafzatin min kalami, dukkan ilimai Allah ya nade ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa min ulumika, sai ta ilmul lawhi wal qalam. Duk abin da alƙalamin kudura da lauyi mahfuz ya nade yana daga ilimin manzon Allah.
قد زادنا وجدا.
Laqad zada qurbahu, haqiqa kusaci, laqad zada na qurbahu, qurbuhu, kusatar da muke wa manzon Allah, laqad zada na wajada, wallahi yana ƙara mana bege bila shakkin, ba da kokonto ba.
Jin da muke muna ƙara kusaci da manzon Allah, muna son sa, to yana daɗa ƙara mana shauƙin manzon Allah ba da kokonto ba. Daribna wannan ne ƙaunin daribna, mun wato ainihin muna cikin farin ciki, mun yi maye saboda mu mutane ne da muke son manzon Allah. Shi yasa za a ga mu cikin maye, za a ga mu cikin farin ciki ko da lokaci, ba ma irin maulidin annabi ya zo. Eh, kaga kowane gida ya ɗauka, kowace unguwa an ɗauka, kowane lungu an ɗauka, yara da manya an ɗauka, sai dai waɗanda suke yan hannun hagu. Wai wani yaro ana maulidi a makarantarsu, sai ce da babansa a yi masa ɗinkin maulidi. Ya ga gidan abokinsa an yi asibitin maulidi an tafi, ya ga baban tsuwa da ya je gurin maulidi, ya ga kawai sai ce, "Baba, kai ba ka san annabi ne? Baban wane ya je, baban wane ya je, an wa wane ɗinki, ni ba kai mun ba, ba ka san annabi ne?" Hankalin sa ya tashi, ya riko hannun yaro ya to nace Allah ya kana da rabo ne. Eh, Allah ne kana da rabo dan ai ya gano maka wannan zakira. A ce ana farin ciki da manzo Allah. Jiya jiya ba a ƙasar Najeriya farin ciki aka wuni da shi. A ƙasar nan tamu farin ciki, ba ɗan bid'an malamin da ya ce ba daidai ba ne, ba ɗan bid'an da ya ce wannan abu ba kyau, ba ɗan bid'an da ya ce ba daidai ba ne abin da aka aikata. Saboda ne samun yancin kan Najeriya yau shekara 62, za ka ce kowa ya zauna ya huta ya tuna wannan alheri da Allah ya ba Najeriya. In ban da kai kafiri ne a ce ka tuna ran da aka haifa annabi ka ce ba za ka yi murna ba. In ban da fasikanci, Najeriya ta ce tana murna ta sami yancin kanta a shekara 62, har a yi bikin tunawa, a tuna a yi abubuwa. Allah ya baka Rasulullahi, ka kasa murna, ka kasa tuna wannan ranar annabi ba. Dan sa kake sallah, dan sa kake azumi, dan sa kake kaza, dan sa zaka shiga aljanna, dan sa zaka kaza, dan sa ka san komai. Kuma sai ba ka iya tuna shi ba. Eh, yayin ka dinki, ka gyara abinci a gidanka, ka bar kawo iyalai, ce ma kawo bayin Allah farin cikin zuwan manzon Allah. Sai Najeriya ta yi kai an bikin aikin gona ma ana yi, ko ba haka ba? Na ta ce a ce ana bikin aikin gona, ko ba za mu yi murna da manzon Allah ba? A muna son annabi. Malam ya ce mu fa muna maye saboda mu mutane ne da muke son manzon Allah. A babu na ya ce wallahi kaji ba muna son manzon Allah, mun so manzon Allah. Yace kai jinjirin da muka haifa ma yana son annabi. Yace kai bari bari matan mu dai wallahi yana son annabi. Barin da matan mu dai wallahi yana son annabi. Dan kwa jinjirin mu wallahi yana son annabi. Na ga waɗansu ayari sara suna tafiya, ɗako sara suna tafiya lil Mustafa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama da wato an yazuruna ko bilfil ahbabi da waɗanda suke ayari. Me ya faru? Yazuruna khaira man wa'i asara, suna tafsan su tafi su ziyarci ziyarar fiyayyen wanda ya taka kasa, fiyayyen wanda ya taka doron kasa, shi ne manzon Allah. Hakan da gaske nake faɗa wannan magana. A halittar Allah babu mai girma a wajen Allah da ya taka kasa kamar sa. Mu kuma wa mu kuma tarhana libasar sabari, gashi mun zo mun sa wa kanmu tufafin haƙuri. Saboda me? Minan ashijani, saboda baƙin ciki, wal hijra, da ƙauracewar da muka yi da Madina, wal dilkira, saboda yawan wato ainihin bacci da yake samun mu da rafkana da muke da ita. Me yasa? Fa ma tara, me kake gani ya dan uwa? Suwa jam'atul, in ba hawaye ba, fil haddi, a kudu kuciya, min khayr min hajariha atu, wanda yake gangarowa daga cikin kudu kucin nawa. Kawai hawaye da yake zubowa, ga ayari sun zo za su tafi ziyarar manzon Allah, ga shi na zo na ga ba abin da yake tare da ni ba haƙuri ba, ba ni da guzurin tafiya, ba yadda zan daje, hankali na a tashe, in ka kalle ni kawai sai ga hawaye a fuska ta yana zuba. Wallahi akwai shekaru da yawa da sai da na daina zuwa airport. To da duk ran da aka ce wani zai tafi, to muna cikin tashin hankali. In an je airport har kaga kara da mutum ya kana kuka ana tashin hankali. Zai je ya ga manzon Allah ya dawo, zai je Madinar Annabi ya dawo, haka aka dinga yi. Allah mun gode maka.
Madami'una, hawayenmu, ta haddarat, tana kwarara ko hududi akan kudu kukin mu. Wa akbatuna, wallahi zukatan mu kar ta fattarat, tana kekkecewa min gobe saboda nisan da muke wanzan Allah. Fadai ya Rasulullahi, na ba ka fansata, na fanshe ka. Lau kanat uyubuna uyunuka absarat, da a ce idanunka za ka ga dole uba, tsawon uba, min ɗaibihi min ɗibihi kar ta haddarat, wadda take tashin ƙanshi daga ƙanshin manzon Allah. Waɗai batu Madina kuma manzon Allah bi an nuru, haske ne a cikinta, lil arshi mushaqqu, wanda yake tasowa tun daga al'arshi. Kana zuwa Madina, hasken da yake Madina ka san kawai haske ne ilahi kawai. Abin da kake gani a Madina kawai ka san abu ne na Allah kurum. Kana shiga daga inda ka ko hanya za ka gane cewa fa nan ba a ko'ina kake ba, a garin manzon Allah kake. Kuma wallahi testin da mun ka za ka ƙara ji sai ka koma. Wannan ɗanɗanan wallahi ba za ka ƙara ji sai ka koma. In ko ka doshi raudan manzon Allah, ƙanshin da yake shiga hancinka, in ba gurin ka koma ba, wallahi ba za ka ƙara jin ba. Babu irin sa a duk duniya. Yace to zuciyar mu fashewa take in mun tinkaru wannan gurin. Yanzu habar sirka, labari na gaske ya tabbata ga manzon Allah bi qawlihi, wanda yake yana tsarkaka da ba da tajribarsa. Ma yarju, manzon Allah ya samu duk abin da yake nema saboda yawan hakurinsa, saboda juriyar da manzon Allah ya wajen bin Allah fi tuli umrihi ko fi tuli hayati, a tsawon rayuwar manzon Allah ya haƙuri wajen bin Allah. Ya usatu, ya ku masu sako, tawafan tawafan, ku tafi ku ta kewaye, ku ta kewaye da kabari ga kabarin manzon Allah. Da ka je Madina, shiga ɗari su ka ɗari je kai gaisuwa wurin Annabi. Da ka je ka dawo za ka wuce, tsaya ka gaisa manzon Allah. Haka ake yi. Da ka je Madina, kai komo zuwa ga kabarin manzon Allah. Ba ha za ka kabar dan ga ka a gindin kabarin da inda huyur fa'u su'udu, a nan ne Allah yake ɗauke duk wani kunci, duk wani laifi. Kana zuwa za a ɗauke maka shi. Ya yi kulana na ta'azzazu, sai ya zama tilas mu dinga jin alfahari fa saboda Allah ya ba mu san manzon Allah. Ya zama dole mu dinga jin daɗi a cikin zuciyar mu. Li'anna lawawu fi zuran izzi yurkazu, domin tutar manzon Allah an kafa ta ne cikin ɗaukaka da izza.
وأعلامه.
Kaga tutocin manzon Allah ta burusu tana bayyana bin nasari da taimako wal fatai da buɗi. Ikhwani, ya ku jama'a ɗan uwana, ilai tajahhazu, fi shirin tafi gurin manzon Allah. Eh, ina wata biyan ku shirya mu tafi. Wa kana lahum qistu, sai ya zama suna da rabo min lamsi turbihi, da duk wanda ya tsotsi turbayar da manzon Allah yake cikin ta. Ƙasar Madina ba magani. Manzon Allah ce ƙasar turbayar garin Madina magani ce gaba ɗaya. Duk inda ka ɗiba a cikin ta magani. Wana dai na yi kira, ina kiran adil isi wanda yake kora raƙuma, ai yuqifahum, zai hana ba zai tsaya ni ba, ya jawo raƙuma za ta Madina, ba za ka tsaya ni ba kai mai jan raƙuma ne a cikin mu jam'i in shayar da waɗannan raƙuman hawaye na, in har ba su haƙoƙinsu.
وأفرش.
Haddi, in shimfiɗa kudu kuki na a ƙasa, ai su faru gari kawai ya zama kunta ta ke raƙumin da zai tafi annabi zai taka. Amma kai wanda zai tafi wurin mazala da shi kake faɗa, ana iya faɗa, ana faɗa wai za ta wurin annabi, wallahi ba san abin da ka koyi ba. Ɗabi'atu duniya ta ga ɗabi'ar baiwa rukibat, an ɗabi'antar da ita, an mai da ita ɗabi'a fi wujudi a sabuwar manzon Allah. Haka kuma ya zo da tambaye lahu inda da ayatu kuma shirin. To da rabtu na neme su kai ma a kulu rafiqahum, da matafiyansa zuwa gun annabi za ta yi in zamo tare da su. Fa ma shakka fa shakka tafiyan auzaru, sai zunubai na suka raba tsakanina da su, wanda za a shakku aka wato ainihin nesa da gaji tsakanina da kaiwa gurin su.
فلما تلا.
Kalaƙaina, amma sanda muka haɗu waɗannan matafiyan ba tare da mun yi alƙawari ba, ba ko ba tsammani aka haɗu.
Haba, zama ya daɗi da ni, baƙin ciki na ya kushe, wa damat liyar bushara, farin ciki na sai ya tabbata alagar alaragar usadi ausa turmuta hancin makiya da bikitu wali na sharafa kari Muhammadin. Sai na kutsa malam ina yada falala da darajar da Allah ya ba wa manzon Allah. Li'am huwa mal amlaku min zallati hadu. Saboda me nake wannan? Wai ko mala'iku sa goge abin da suke rubutawa na zulbai a kaina. Maimakon zurban su riƙa rubuta mun alheri. Saboda me? Ina kutsawa cikin yaban manzon Allah, ina kutsawa cikin nan sharafan manzon Allah. To Allah ya sa mala'iku su juyar da ayyukan alkhairi, sharrin su koma na alkhairi. Allah ya ba mu soyayyar manzon Allah. Allah ya ƙara mana ganin girman annabi. Allah ya cika zuciyarmu da bege da shauƙin manzon Allah. Allah ka azurta mu da yawaita ziyarar manzon Allah. Allahumma salli ala
الحمد لله رب العالمين.
Malam ya ce haskake haskake tujalli da take yayewa minal ama daga makanta bi bata, to ya tabbata a Madinar manzo Allah. Kana neman maganin makanta, to tafi Madinar annabi. Wato jina fu'adar sabbi, wato jini tana yaye shiddatil zama, tsananin kishirwa, min fu'adis sabbi, daga zuciyar masoyi. Duk masoyin annabi da ya je Madina sai ya koshi daga sauƙi da kishirwar begen manzon Allah. Ga wanda majduhu alheransa suka zamo suka ɗaukaka, fata azzama, sai zamanto mafi ɗaukaka a cikin bayi. Bushira, kaga alamomi na bushara, arza wasa mata ga mai sammai da kasai mai wajen da albarkacin fuskar manzo Allah nutsa muna samun shayarwa ta ruwa idza waqa alqahadu, idan lokacin da fari ya samu, to da albarkacin manzon Allah ake addu'a sai Allah ya saukar da ruwa. Inda da ta faru ya asu bihi mun kana ibna wa yu'al, yana yaro aiki ne shayarwa ruwa da kina zanin goyo, Allah ya shayar. Bayan ya girma yana kan mumbari, aka yi shayarwa da albarkar manzon Allah, Allah ya shayar da ruwa. Haka nan bayan wafatin manzon Allah an yi fari a Madina, aka zo a gaya wa Nana Aisha, tace ku shigo ɗakin Annabi, ku buɗe ɗan rufin da aka lulluɓe rauga manzon Allah da shi, rana da haske ya shigo, to ta wannan hasken ku ce Allah ya ba ku ruwa. Suka shigo ta wasu kenan, tana shigowa ta ce Allah dan ba wasu gurin nan ruwa, ta ce ba wanda ya fito daga cikin inda raugan manzon Allah take sai a jiki gaba ɗaya Madina ta ce, saboda wannan tawassulin da aka yi ji Aisha, wata shi Aisha ma wata gane sunna ba ita ma ko shi yasa ta ce a zo a yi tawassuli da kabarin Annabi. Ita ma ba ta da tauhidi ko ba ta da tauhidi, yana ce a zo a yi wa Annabi, a yi tawassuli a kabarin Annabi, a roƙi Allah a kabarin manzo Allah. Sai to muna neman muna shayarwa ruwa wa yusar kalga ma mu bi wajhihi dimari ya kama ismatan lil aramili. Haka an mun sai faɗa tun yana zanin goyo. Mahayyar wanda ka ce maka dan Annabi, sai ya ce ai ka zo da shirka ko ai mushriki ne mutum, dan bai ma za a ce ai saboda manzo Allah. To mu Allah ya ba mu dan Annabi. Mahayyar fuskar manzo Allah ya gudu tana bayyana bil masarrati, da farin ciki, wal hana, da alheri. Kai fuskar manzo Allah ba rana ce take kwaikwayarta, bal a ala ko kuma haka shamsa yana kwaikwaitar rana ne fuskar manzon Allah, bal a ala, kai fuskar Annabi ta fi rana, ta fi bayyana daga rana, ta fi kyau daga rana fuskar manzon Allah, sai dai in baka ganta ba. Fa qulu, kai ku faɗa alal ijhadi, a gaban kowa ka ku ji tsoro. Ya qaumi, ya ku jama'a ta kulina, kuna mai bayyanawa. Dala'at lana, dala'at lana ya sayyidar rusul fi manamina, ka bayyana gare mu a cikin baccin ya ma'aikin Allah. Mu mun yadda ana mafarki da kai, to ka faɗa a gaban kowa kana so Annabi ya bayyana maka cikin mafarkin ka. Da zarar Annabi ya bayyana, fa lillal muna, ka samu abin da kake so. Yau wallahi ke mafarki da Annabi gobe kowa ai ba zai ke kamar ciki ba.
Wallahi bai zai kai ka farin ciki da jin daɗi ba. Kai mafarki ga ka a Madina, wallahi in ka tashi cikin farin ciki za ka tashi. Bari a ce ga ka ga Rasulullahi ka gan shi.
ما نالها أحد.
Farin cikin da fa wani bai sami irinsa ba, wai ce da makawo ga ido yake wari yake dan ba zai samu ba. Ai a cikin waɗanda ba Ahlus sunna ba, ba a samun mafarki da manzo Allah. Sai a cikin musu bayi Ahlus sunna ake mafarki da annabi. Amma wa kaji ya ce ai mafarki da annabi a cikin su? Ganin annabin ma ba su yarda da shi ba, suna karantawa ne, ganin annabin ma ba su yarda ba. Dan ka gan shi ba a balarabe ba kaza ne, in ka gan shi ba a kaza ba ba a kaza ba, kai ina ma za a ga annabin? Har yau da daddare ana ganin su, Allah ya sa mu gaishe. Wanda yake so Allah ya sa ya gaishe. Ka gani ruhi na lahul fida, na ba da shi fansa ga manzon Allah min dunin alali a maimakon kowa a cikin halitta. Zan ba da kowa in fanshi manzon Allah.
ما خاب عبد.
Kai in gaya maka ba, bawa bai taɓa yin asara ba bai rikita da wanda ya koyi da manzon Allah fi zamani a zamaninsa. In dai ka bi manzon Allah kai koyi da shi ba za ka yi asara ba.
تبدى رسول الله.
Shi ba manzon Allah ya bayyana ga halitta ne murshidin mai shiryar da halitta, ya bayyana ne mai shiryarwa ga halitta. Tafarkin manzon Allah,
ما خاب عبد به.
duk bawan da ya bi tafarkin annabi ba zai taɓa tabewa ba. Ba duba da na kai farin ciki ya tabbata gare mu. Bihi zambu anhu mun haɗu da albarka annabi ana kankare mana zunubanmu. Mun gode wa Allah. Ahimun bi man laulahu, kai ni ba ɗibaucewa nake, ina ɗibaucewa in na ji ana faɗin man laulahu, wanda ba dan shi ba ma kuntu haka da ban zama shiryayye ba. Kai ka san ba dan manzo Allah ba da tuni iyaye iyaye ma suna nan a cikin bautar sun burbura da barushe. Ba dan arzikin annabin ba da tuni ba ka san a inda kake ba. To da ko kai ko ba kai ba kana cin arzikin manzon Allah. Ka buɗe na su bika ka ce kai musulmi ne, arzikin Muhammadu kake. To da kai ce ni ina ɗimauta da sababin wanda ba dan shi wanda bai shirya ba. Lazzati da'atu, kai ba dan manzon Allah ba da biyayya ga Allah ba ba ke daɗi ba ga wanda yake bautar Allah. Annabi yana da alfarma fi duniya, a nan duniya, alaina a gare mu, a gobe alkiyama ma manzon Allah yana da alfarma a tare da mu. Kai annabi mai tsayi, mai tsayi ne, mai walwar jiki ne, kai maɗaukacin jiki gare shi. Alfarman manzon Allah, ma'ana jawo Ahmadu shi ne mubtada. Alfarman manzon Allah tawirin yalwatacciya ce, aridun mai faɗi, shamihu ta ga mai komai. Ya alu duk wata ɗaukaka tana samun ɗaukaka da manzon Allah ne. Wal mafahir san shaddu, kai duk wani alfahari ana miƙar da shi ne ga manzon Allah.
على العلم.
Ni ina ganin ilimi bakaran wani kogi ne amma wanda yake ya tara ya ga ya kai ya kawo fakara na hajabu shine ya zafi katarnin manzon Allah. Walal hajaru kauracewa hasha ta ne saka gare shi, walal lagaw wasa riƙe hagu ya kauce daga barinsa. Kama in ra'ayna fil bariyati shubahu, ni ina gaya maka a halitta ne ban ga irin manzon Allah ba, a halitta ban ga irinsa ba. Dalilul muhayya shine mai sakakkiyar fuska, ya kadumun nuru wajahu, kullun haske ne yake gabata fuskar manzon Allah. Da ka hange shi to haske za ga yana motsawa a fuskar sayyidina Rasulullahi. Idza ma khussa, duk lokacin da manzon Allah ya taka, fa nuru min qablihi ya fado, to haske ne yake fara yin gaba kafin annabin ya zo. Da zarar ka ga haske a gaban ka to annabi ne ya kawo. Allah ya kwararo haske ga manzon Allah, da shi ne muka samu tseruwa, muka samu kiyayewa. Wa tara lahu situl ba'id fa uzima, albarkacin hasken da Allah ya ba manzon Allah sai ya zama amo amo ne ga manzon Allah a mafi nisan gurare. An ji labarin manzon Allah duk duniya ta kauraye, annabin Larabawa ya bayyana. A sayyidu sakalai ne, ba iya Larabawa ba ne, har mu nan namu ne annabi.
وأهدى له.
Shine sayyidul arabi wal ajami. Wa hada lahu mi'raja, Allah ya yi wa kyautar, yayi wa manzo Allah kyauta da mi'raji, ya mayar masa da mi'rajin matattakala zuwa gare shi. Turukun tafiya ce bi khairil izzi da dawakai na buwaya fi turu'is sama, a farfajiyar sama. Wa qad muddihat ko muddihat alfal hijab lahu busto, an shimfiɗa masa, wato ainihin an buɗa masa tafiya, an shimfiɗa masa mashimfiɗi a saman burbushin sama. Annabi yana da wata daraja la yustaqa min ulumihi, wallahi ba wanda zai iya riskar wannan alfarmar ta manzon Allah.
Kai duk wani sani da ka sani za a yi batu akan manzon Allah min ulumi, an rubuta shi ne daga ilimin manzon Allah. Eh, wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Duk wani ilimi to daga ilimin kogin annaba ka ciro shi. Alal falakil a'la wa nujumihi, ya ɗaukaka burbushin falaki maɗaukaki, ala bisa ɗaukaka da taurarinsa. Hujuban nuri, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nannaɗe hijaban haske lokacin zuwan manzon Allah sama. Laura aikin kai, ina ma dai a ce kun ga manzon Allah ranar da ya Isra'il nan. Ya ake naɗe masa sama, ya ake ciccire manzon Allah yana tafiya. Ina ma kaga annabi a wannan lokacin tafiyar, da ka san tafiya ce ba irin tafiyar ta mutane ba.
قال النبي المصطفى.
A lokacin ne manzo Allah sallama abin zaɓi yake cewa wa hawa zahibun, wani mutum yana tafiya zuwa ga Allah, sai ya ce da mala'ika Jibril, kana da wata buƙata a gurin Allah? Yau Jibril da ake tambaya yana da buƙata a kaiwa Allah? Eh, ga safirun lahi, ra'aytu Rasulallahi lasta bi annani safirun lahu bil kainati. Yace kai Jibril, kana da wata buƙata ne? Zan je gurin Allah yau, kuma zan je inda baka taba zuwa ba. Kana da wata buƙata? Kaji ba, annabi ya ce faɗi duk abin da kake so, wallahi Allah zai biyayya a garin abin da na nema zai bani.
ليلة الإسراء.
Sun ajaibu, an naɗe wa manzan Allah duk wani abu a daren Isra'ila. Hunalika, a wancanan ka wannan guri, kana al'ahadu, alkawari aka yi tsakanin Allah da manzan Allah, wal aqd, aka kulla shi, wacce ko aka tsara. Maballaga, manzan Allah da ya dawo sai ya isar da ma'auha ilaihi, abin da Allah ya yi masa wa'ayi zuwa gare shi, bi hasbihi, cikin kwaɗaitarwarsa ala da'atir rahmani, yana kwaɗaitarwa bisa biyayya ga Allah, bi tuli buksi, a tsawon zaman da ya a duniya. Sami'ina, muka ji manzon Allah, wa da'ana, muka bi manzon Allah, wa fuzna bi lutfihi, muka rabauta da zaman annabi a cikin mu. Ya khairul lakum ma fi khairul lakum. Da anna mun yi biyayya gare shi, ko da anna mun miƙar da suduran baya lam tusaddiq bi ba'dihi, wanda baka taɓa miƙuwa da kafin aiko annabi ba. A launa bihi izza, sai muka ɗaukaka cikin buwaya bihi albarkar manzon Allah, wa nanu nasu, gashi muna cikira bihi albarkacin manzon Allah. Wani azabi, mun samu rabo da albarkacin manzon Allah fil hashari, a filin alkiyama, lokacin da muka fuskanci annabi. Ila da awatil khair, lokacin da manzon Allah yake mana addu'o'i na alkhairi lokacin a wajen ubangijinsa. Wani za a shayar da mu fala gadan a gobe alkiyama min miyahihi, daga tafkin alkausaran manzon Allah, fala nazma, ba za mu ƙara jin kishirwa ba da mun sha wannan tafki. Allah ka shayar da mu. Kai mun dawo bi annu kal khalasa, cewa za a ba mu keɓantawa bi jayi alfarma manzon Allah, ko a filin alkiyama mu matsayin mu na daban ne.
إذا الأرض
Lokacin da ake nannaɗe ƙasa, wasa ma'u da haka shu, an bukirkiɗe sammai, an tarwatsa ta, wasa ma'i wasa ma'i wasa ma'i wasa ma'i wasa ma'u kushiɗat. Kamar misalin waye kwatankwacin manzon Allah fi wa'azi a lokacin da yake wa'azi, ina au azafan da yake yin wa'azi, ya ce wallahi manzon Allah yake mana wa'azi, inji Hanzalatu, ya ce wallahi gani nake kamar ga aljanna yadda yake faɗa mana ita, in ya faɗa mana sai ga kamar ga wuta yadda yake faɗa mana, haka muke jin manzon Allah. Kai man yafgi arzikin duk wanda yake karkata ga wa'azin manzon Allah, fa za ka lazi hazza, to shine wannan rabon da ya samu. Da yawa idanuwa ai kaza ta farka min karal kuburi, daga gyangyaɗin kafirci saboda wa'azin manzon Allah. Dabibin shi manzon Allah likita ne da ainihin cututtukan masu saɓon Allah, lokacin da wutar da za ta furu take furowa, wata guli take tafarfasa bil azabi, da azabar Ubangiji, wata gaɗu take fushi. To shi manzon Allah sallama magani ne ga cututtukan wanda za a sa su a cikin wutar lasa. Allah ka kare mu. Annabi ya zama mana kariya. Allah bar mu da manzon Allah, kana mana soyayya, sai kana mana imani. Allahumma salli ala
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Mun yi alfahari, suna alfahari bihi da manzan Allah. Man kana zayadin, wanda ya zamanto shi ne ma'abocin baye-baye fil fadli a wajen fifiko. Kadaru wallahi duk wani mai daraja da ɗaukaka da ma'abocin baiwa ba su samu kadartawa ko ba su iya zuwa da gwargwadon darajar annabi ba. Ya tubi misli Muhammadin, bare a ce za su zo da kwatankwacin manzan Allah. Da albarkacin manzan Allah duniya ta yi albarka ga duk wanda yake mai kaɗaita Allah, duniya ta ne masa daɗi albarkan manzan Allah. Kai Madina ta yi alfahari, tana jin girma fakaran dan alfahari bi Ahmad da manzan Allah. Me yasa Madina take ɗaukaka take jin alfahari? Saboda annabi take ɗaukaka. Me zai sa Madina ba za ta yi alfahari ba? Kabaruhu, alhali akwai kabarin manzan Allah abin tabbatarwa a Madina. Yanzu a ce kabarin annabi na guri ba za ta yi alfahari ba? A Madina da alfahari saboda kasantuwar kabarin annabi na gurin. Na rantse ko ina nema saboda albarkacinka ya Rasulallahi, ma hana wallahi rayuwa ba ta yin daɗi bilbodi da sababin nisan da kai da ni. Rayuwa ta ba ta daɗi saboda nisan da kai min ya Rasulallahi. Ana radin wallahi ni fa ba zan taɓa yadda bitta ba kuɗi da nisa walƙila da ƙauracewa daga gare ka ba, ba zan taɓa nutsuwa da haka ba ya Rasulullahi. Walakin na sai dai lausha a zul'ula, da Ubangiji ma'abocin ɗaukaka ya nufata hazal ama a wannan shekara, zajarna ilaihi isa, to da na kora raƙumi zuwa Madinan manzon Allah. Na duwi bi alfala, muna nannaɗe dajijjika da waɗannan raƙuma namu. Ma'ana da Allah ya nufa a bana da mun tafi ziyarar manzon Allah, to Allah ya nufa haka. Nuhassisuha, muna kore, muna kora, muna zabura waɗannan raƙuma namu, wa nahmizu, muna motsa ta nahawar shafi'i inda manzon Allah yake. Saboda su a lokacin ai raƙumi ne abokin tafiya, dole haka da raƙumi suke ba da kasidar tasu. Kai kun sai dai kai da me da jirgi. Eh, mun tafiya ko mun shiga jirgi ko za mu jirgi ya sauka da mu a Egypt, daga Egypt an ɗauka an tafi Jidda, daga Jidda an tafi Madina, daga Madina an sai kai. To shi kuma da raƙuma ake motsawa a tafi da su a ƙarshen su, a motsa da su su nafi zuwa wajen mai ceto. Wane ne za su kai mu zuwa kabarin annabi, annabin da Allah ya girmama matsayinsa, wa waffaqahu, annabin da Allah ya datar da shi dan falala ta Ubangiji, Allah ya taimake shi a duk burin annabi sai ya cika. Wa ma huwa, kai manzo sallallahu alaihi wasallam bai zamo ba ilayhi wafda, wanda ayari da jama'a suke tafiya ke zuwa gare shi, an jaza wa'adahu, ya cika alkawarin da ya musu, shine da tsalubu rizqu, wa'anda muke neman baiwa da falalan manzon Allah. Fa udna walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, to mu muna neman, muna gaggawa, zafafna ilayhi, muna gaggawa zuwa wajen manzon Allah, da tulibu rizqu, muna neman falala da baiwar manzon Allah. Saboda me Allah ya faɗa mana wa annahu ja'uka iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru lahu law Allah tawwabar rahima. In bala'i ya bala'i ta gurin manzon Allah, in musiba ta dame ka, to tuna akwai ne yayi wa ta gurin annabi. To sai mu tafi gurin manzon Allah. Fa udina, duk sanda muka je gurin manzon Allah sai mu dawo mujahadu, kowannen mu annabi ya cika shi da baye baye. Wallahi ba wanda zai je Madina ya dawo a tsiyaci. Ina ai ka je Madina ka dawo, to kana zuwa duk wani abu da ake masu za a cika kai. Ya danganta da imaninka, za ka ji abun wani a zahiri, wani ba za ka kai shi sai a lahira, amma sai ba za ka je ka taso gurin annabi haka. In ka je da itiqadi annabi yana amfani, to zai amfane ka. In ko ka je ka ziyarci masallacin sa dai shi bai kamata ka ziyarce shi ba, to ko shi kenan ka rasa albarkar manzon Allah.
Ya tafi.
Tunda Allah cewa in suka zalunci kan suka zo kun ka sa baki, to zan kalle su. Saboda da ka je kawai, to gari ya Rasulullahi na zo, ba mai zunubi sai ni, Na gaza, na kasa, ina so ka sa baki Allah ya yi mun. Shikenan. Kana tafiya ko zai ce to ya Ubangiji ga wanda ya zo, Allah ya tafi wanda ya zo kuma ni na ba shi a idan kai. Shikenan kawai.
يا سابعا
Kai ya ne yin wa wanda ya nutse a cikin wato zunubansa kula umri tsawon rayuwarsa. Madal umraninka, to ka sani fa rayuwarka ba ta shi ne bi asiri gaba ɗaya rayuwarka bil isyani cikin sabon Allah. Da ko kai yanzu ka lissafa rayuwarka abin da kai na banza ya abin da kai na kirki. Sai dai da taufikin Allah, baccin da kake yawan baccin da kake bai kai yawan ibadar da kake wa Allah ba. Zaman da kake a kasuwa bai kai yawan ibadar ka tsakaninka da Allah ba. To ka lissafa kai calculation ɗin rayuwar taka. Ka kwanta bacci ƙarfe 10 aƙalla, ka tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe a bashi ma ka tashi iri na da ƙarfe 5. Awa nawa kai wuce? Kana da awa 7. Wataƙila a nan da ƙarfe 10 zuwa can aƙalla kana da awa 7. Ka yi ta a bacci. Kana tashi kafin a shirya a yi wane ne a yi wane ne ƙarfe 7 8 shirin yara ba ka wani abu ka kadai ne na awa 1 da kai na ibada a wannan cutar. Sai wanda Allah ya bawa ya je masallaci, daga masallaci bai dawo ba ya tsayi lazimi, rana ta fito ya karanta alkurani ya yi dan abin da aka yi sai ya ribaci wannan lokacin. Idan ya fito ya shirya ya tafi kasuwa daga ƙarfe 9 10 ya tafi kasuwa har ƙarfe 5. Sai in kasuwa ta ɓaci Allah ya kiyaye sai ya ɗauko da layi ko alkurani ya duba. To kasuwa ta ɓaci Allah ya kiyaye. Amma kasuwa tana kasuwa a ai babu ruwansa da wannan harkar. Eh, kasuwa sai ta ɓaci zai ɗauko alkur'ani da layi ana neman Allah ya kawo kasuwa. Saboda harkar kasuwa kurum ake da ka dawo ƙarfe 5 zuwa 6 ka dawo gida an yi magariba ka yi sallar magariba ka zo dandali an yi hira ka kunna kallo mai kallo ne ƙarfe 8 zuwa 9 waye duk abin da kai ba wani abu da ka ne da ka lissafa awa nawa kai tsakaninka da Allah. Baccin da kake ya fi ibadar da kake. Saboda ka sani rayuwarka ta tafi kuma saban da kai da aikin banzan da kai iya cinye rayuwarka. Amma ga magani. Wala shafi'an babu wanda yake mai ceto in ba annabi na ba, eh da alfahari da girmamawa ba wanda zai ceto in ba shi ba. A to ka kare shekara 60 a lissafa aikin da kai Allah shekara 60 aikin shekara 5 ne zunzurutu. Shekara 60 da ya baka in aka kyankyance aka kyankyance shekara 5 ce za ka mora ta ibada tsakaninka da Allah. Sai in ba albarkar manzo Allah ba ka sha gun Allah.
على الأبدان.
Eh, tas'a li kabari al-abdanu tukkuna tana tafiya zuwa katarnin kabarin manzon Allah. To zakatun alal abdani tafiyar da jiki yake gun annabi zakar jikin ke yake bawa Allah. Fasiru ku tafi yan uwana wa zuru ku ziyarci manzon Allah wal ganaim ahrizu wallahi za ku samu ganima masu yawa in kun je gurin manzon Allah.
عفى الله.
Eh, Allah tabaraka ta'ala yayi afwa kasu da ga duk mutumin da ya kyautata kasadinsa a cikin manzon Allah. In dai ka je wa annabi da gaske to ka tabbata Allah ya shafe ma zunubinka kamar yau kuwa ka ta haife ka. Sai dai baka tsaya a wannan shabbashin ba. Kana tsayawa to za a yi komatik ɗinka yadda ka san wayarka a ce an yi komatik ba komai a kai haka Allah zai maka a zunubanka. Sai dai baka tsaya wajen shafi'ul mushaffai ba. Fahama sai ya zamo ya mauta ikon yahu saboda ɗaukakar manzon Allah. Mutumin da ya tsarkake soyayyarsa ya fuskanci annabi da ita. Wa sara ilayhi kuma ya tafi gurin manzon Allah yabtaji min rifqahu yana neman baiwar manzon Allah. Ziyaratuhu ta ga ziyarar manzon Allah wallahi tana share zunubai. A gurin annabi sunukul ma'ali akwai dangogin ɗaukaka, akwai arziki tun tukunansu wanda yake ana ɓoye ta. In ka je duk abin da ka je akwai abun annabi. Baka duk abin da ka je nema zai baka.
هذا السماء.
Manzo Allah ce wallahi zan ba ku har sai kun yarda cewa ni ba marwaci ba ne. Eh, ban san iya ruwa ba, ban iya faɗin maganar da ba daidai ba. Ba ma zata ma ya kai ɗan uwa wani irin jinkiri kake yi wanda ya wani irin ɗorewa kake yi ga sabon Allah ya usatu ya kuma sabon Allah bi zambina da wannan zunubai namu wani irin jan kafa muke yi cikin sabon Allah haka. A sai na mun saba wa Allah, mun saba wa lamarin Allah tsawon zamaninmu Bi jahalina, saboda rashin sanin mu da Allah.
جهلنا.
Mun jahilci lamarin Allah ne. Wa ma yibna, gashi ba ma tsoron uqubata rabbana, azabar Allah. Mun san wanda ya karya Allah zai masa azaba, amma ƙarya muke yi kamar muna jahilci cewa Allah ba zai kama mu ba. Zalanna, mun yi tuntube. Fazallalnal jibala, tuntuban da muke yi da zunubanmu sai yake raurawar da duwar wasu ma saboda zunubanmu. Zunubin da muke aikatawa, da wani dutsen aka dora wa nauyin zunubin sai yayi bindiga, amma sai gashi muna aikata zunubi kuma hankalin mu a kwance. Kai, wani an gaya maka saban da yake tsakaninsa da Allah, wallahi sai ka ji kamar ka mutu, kuma babu ruwansa ko a jikinsa.
ولولاه.
Ba daban manzon Allah ba, kanal azabu najjas, wallahi da mun samu azabar Allah wadda take tabbatacciya, da mun samu azabar Allah tabbatacciya a kanmu, ba dan albarkacin manzon Allah ba. Ya samu dole mu so annabi. Yayi mana rana a can da nan da baya, yayi mana ita.
قام يدعو الله.
Ga manzana sallama ya tashi cikin dare yana roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in da tijahi, lokacin da yake fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala, bi ummatihi, yana roƙon Allah ga al'ummarsa a baccin manzon Allah da faɗakensa, al'umma, al'ummarsa, al'ummarsa, ya Allah. Shi ne abin da yake ran manzon Allah, yana sallah cikin dare yana kuka yana tuno al'ummarsa, har sai da ya ga Allah ya amintar da mu daga azaban nan tasa mai raɗaɗe. Wallahi Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Sannan annabi hankalin sai ya kwanta, bai bacci ba da daddare. Sai kana son manzo Allah, dare ya ka kwanta, tun da ka kwanta kana bacci har gari ya waye, wai bacci kake? Kuma an ce na wasu ya manzo Allah, ka ce gani. To manzo Allah in dare baya bacci.
دبير لظى.
Gashi zafin wutar lazza yuraddu bi jahihi, ana juyar da zafin wutar lazza anna a gare mu bi jahihi, saboda albarkar manzon Allah. Allah ya mana alƙawarin ba za mu shige ta ba. Izahiya, wanda wutar lazza ɗin nan ta zamanto ta tamayyazu, ta kusa ta kece ta min gaizin, saboda fushi da take. Ta karu ta mayyazu min al-gaizi, ta karu ta mayyazu, ta mayyazu min al-gaizi, ta kusa ta kece saboda fushi da wutan nan take. Idza sami'u laha tagayyuzan wa zafira, haka wutar take kai in ta hango makiya Allah, illa ta wutar ce take yunkurin sai ta je gurin su ma, har sai manzo Allah ya shiga tsakaninta da mutane. Haka wuta take a ranar alkiyama. Idza ra'atu min makanin ba'idin sami'u laha takayyuzan wa zafira. Da zarar sun ji rukukin wannan wuta, ga mutane sun zo da kanta ta dinga rukuki a filin alkiyama, tana kwacewa daga hannun mala'iku, sai ta zo ta kama nata. Sai manzo Allah ya shiga tsakanin halitta da ita, sai ta koma ta ga hasken manzo Allah, sannan sai a jajjefa mata nata. To mu an kare mu albarkacin annabi. Kace ba za mu so annabi ba, dole mu maulidin manzo Allah, nuna farin cikin mu. Soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rasha ita ce take motsawa fi mujati sabbi, a fuskan mai yaban manzon Allah. Duk mai son annabi, da ka kalli fuskar zaka ga hasken. In dai yana son annabi, da an faɗi annabi za ga alama a fuskar sa. Amma an faɗi manzon Allah, mutum yayi murtuke kamar uwarsa ce ta mutu. Ana faɗa maka manzon Allah, ana yaban annabi, ana maulidin manzon Allah, kana ɓata rai, a ba masoyi ba ne. Fa kullu fu'adin, duk wata zuciya da ka sani, in tasha, tana motsawa fi mahabbatihi, a cikin son manzon Allah. Wala mifsalun, kai babu wata gaba a jikinmu, fil jismi, a jiki, illa bihin hasha, wallahi sai tana zumuɗi in ta ji ana faɗin manzon Allah. Wala hatazzu kal adsanu ma tsara ibuha, in ana faɗin annabi ga mutum yana rangaji yana rawa, aba faɗa masa daɗin abin da yake so, sai ga jikin ne yake motsi, bai ma san yana motsawa ba.
زرعنا به حب المحبة.
Zara'ana, mun shuka, wato bilhasha, a cikin hanjin cikinmu, habbal mahabbatu, ƙwayar son manzan Allah. Ita muka shuka, a ƙasa ake yin shuka, mu a hanjinmu muka shuka ƙwayar son annabi. Fala udur, bara an gaya maka, mu ba wata gaba a jikinmu fihi lil hubbi mughrizu, sai da aka cusa mata son annabi. To haka duk gaban mu tana ƙaunar manzan Allah, babu gare a cikin jikinmu.
أتيناك يا خير.
Mun zo maka ya fiyayyen halittar Allah da zunubanmu masu yawa, fakara muna masu maye A yara muna masu ɗibaucewa saboda tsoron azabar Allah. Wala siyama misali sai ba da yake to wannan sana ma iri na a cikin masu saban Allah, iri na cikin wanda suke saban Allah. Fa inni fi ana, wallahi ni dai ina cikin wahala. Zamani, kaga zamanin nan nawa, ramani ya jefe ni da yawan aikata laifuka. To a yanzu dai gani bija mu'awwizun fa ha ana, a yanzu gani mu'awwizun ina mai fakewa bijahika da alfarmarka ya khairar bariyati, ya biyayyen talikan Allah. Aral umra minni, ni ina ganin rayuwata yanzu tafarrada ta tsere min bil ma'asi saboda yawan saban da a cikin ta. Yunji ba ni da wani aiki da zai tserar da ni fa. Iza malikun sada, in dai mala'ikan wato wuta muka haɗa ido da shi, to sai na shiga wutar. Kada Allah ya haɗa ka da maliku. In dai kuka haɗa ido da maliku, to kai nasa ne. Ai mu da ruwa da zamu arba. Fa ya ahmada, ya manzo abin yabo sama da ƙasa, iya ka zamo tare da ni idza kushifal gida, lokacin da Allah ya yi hijabi, wujuhun yawma idhin nasira ila rabbiha nasira. To zam tare da ni ya rasulullahi, sanda Allah zai bayyana karar a filin alkiyama, kowa tsaya dai. Eh to ni ya rasulullahi ka zamo tare da ni.
جئت بذلات.
Wallahi ni an halakar da ni saboda yawan zunubaina, wa urkistu fil hada, an cuɗa ni a cikin sako. Rike hannuna ya ma'aikin Allah. Al-mu'azziz, ya rasulullahi kai ne ni ce to abin jingina da shi, na jingina da kai, ka nema mana afuwa wajen Allah. Ka ji shi yadda ke son annabi, ka ji shauƙin sa. Allah ya mu da annabi. Idan mu tashi duka ya fata anwarun tajalli min al-a'ma, zai ga maka Madina duk wata makanta tana yayewa a Madina. Da ka je Madina to shi kenan ka samu gari cikakken gari. Ka je ka ga yadda manzon Allah ya zauna, ka ga yadda annabi ya kwana, ka ga yadda annabi ya tsaya, ka ga mihrabun manzon Allah. Jibril ne yake zuwa yana duke yana jiran annabi ya fito. Yau ga ka Allah ya kaka ƙofar gidan manzon Allah. Ai an gama gari. Allah ya kai mu Madina. Allah ya azurta mu da mutuwa a gaban manzon Allah. Allah ya jarabe mu da san manzon Allah. Allah mun gode, Allah mun gode. Wannan shine maulidi kullum da muke yi a cikin hidimar manzon Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله